Zadukum illa khabala. In ma sun fita ba za su ƙara muku komai ba sai dai asara. Dan haka gaskiya mu a da'awanmu da muke ta salafiya ba ma cewa a zo a haɗa kai da kowa, muna cewa a tabbatar da gaskiya sannan a haɗu akan gaskiyar. Amma ba ma cewa kawai kowa ya zo a haɗa kai, wai daga bayan an kafa gwamnati a ware a yi wa'azi, ƙarya ne. Mun ga an kafa irin wannan a Afghanistan ta tarwatse, kuma duk inda aka kai hakan za ta tabbata. Ku je ku duba me ke faruwa a ƙasar Masar a yanzu, duk irin 'yan waɗannan ruɗanin ne. Saboda haka tarbiyya muke kira akan a tarbiyyanci mutane akan ayyuka da Ƙur'ani da sunna ingantacciya, a kuma adantu da ado na musulunci, kuma ko ina ake a yi alfahari da musulunci, kuma a bayyana musulunci, kuma mu nuna aƙidanmu da da'awarmu ko ina muke, kar mu ji kunya. Sannan ihya'ul fikr al-islami sahih fi daw'il kitabi was sunna wa ala nahji salaf al-umma, ƙoƙarin raya musulmi a bisa ingantaccen tunani na musulunci wanda yake a bisa hasken Qur'ani da sunna, wa izalatul jumud al-mazhabi, da kuma ƙoƙarin kawar da mutane akan irin daskin dariɗi da mutane suka samu kansu na kafewa mazhaba, wa ta'assubul hizbi, da kuma ainihin ta'assubanci da ƙungiya, cewa wanda ba dan ƙungiyar ka ba to wannan ba musulmi ba ne ko kuma ba zai samu rahama Allah ba. Allazi saytara ala uquli kathirin min almuslimin, wanda ya mamaye da dama kwakwalan musulmi a yau, wa ab'adahum an safa'il ukhuwa al-islamiyya, wannan ya nesanta su daga tatacciyar yan uwantaka ta musulunci annaqiyya ingantacciya, tanfizan li amri Allah azza wa jalla. Muna yin wannan ne da umarnin Allah da yake cewa wa atasimu bi hablillah. Allah cewa yi ku yi riko da igiya Allah, ku haɗa kai akan igiya Allah, ba cewa kawai a haɗa kai ba. To menene igiya Allah? Masana suka ce alqur'ani, wasu suka ce as-sunna, wasu suka ce al-islam, wasu suka ce alama taba'atir rasul. Duk ma'ana daidai. Ma'ana a haɗa kai a musulunci shine abin da kake yi wane musulunci ne, eh to taho a haɗa kai da shi. Amma a cikin abin da kake na musulunci akwai shirka, eh a cire shirkar, a cire bid'ar, sannan a zo a haɗu. Don haka gaskiya wannan ita ce daga cikin manufofi na ainihin da'awarmu. Sannan kuma taqdimu hululin islamiyya waqi'iyya lil mushkilat al asriyya ar-rahina, matsalolin da musulmi suka samu kansu a yau. Abinda muke cewa musulunci yana sane da duk waɗannan matsalolin za su faru, duka matsalolin siyasa, matsalolin tattali. Saboda haka ba ma buƙatar wani ya ce zai kawo mana wani abu da zai kira shi fiqhul waqi'. A'a, musulunci yana da hanyar menene yake faruwa yanzu game da rikicin siyasa, menene yake faruwa game da rikicin addini, to meye musulunci ya ce? To muna ƙoƙari a gabatarwa da musulmi irin waɗannan shawarwarin na musulunci da irin waɗannan hulul al-islamiyya. Ba ma buƙatar sai an kawo mana a mu cika titi mu yi zanga-zanga, a mu yi hayaniya, a mu yi kaza. A'a, menene musulunci ya ce mana mu yi? Ina fata an gane, musulunci yana da nashi, don haka ba ma buƙatar foreign. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To sa'annan ƙoƙarin tabbatar da wannan ya sa muka kafa wannan makaranta da muka sanya mata Darul Hadith. Makarantar Darul Hadith an kafa ta a ranar 16 ga watan Satumba shekara ta 1990 daidai. Mun kafa ta a Muciya a matsayin aji da muke karatu, amma tuntuni muna da waɗannan manufofi, kuma muna da tsare-tsaren cewa insha Allah ta'ala abubuwan da aka gani a yanzu muna fatan za mu samar da su, ko kuma waɗannan da muke tarbiya za su samar da su nan gaba insha Allah ta'ala. Don haka a cikin tsarin makaranta akwai nursery, akwai primary, akwai secondary, akwai jami'a. Makarantar ta boko ce, makarantar ta addinin musulunci ce, makarantar ta sana'a ce, makarantar ta 'yan mata ce, makarantar ta matan aure ce, ta maza ce, ta yara, kowa da kowa. Akwai ɓangarori na koyar da sana'o'i, akwai ɓangarorin abin da ya shafi harkar lafiya, asibiti, famasi da wuraren bincike da sauransu. Akwai hanyoyi na ainihin wato yada labarai kamar abin da ya shafi kafa gidan rediyo da talabijin. Akwai manufa ta buga jaridu da sauransu, yada sidina da sauransu, samar da wurin koyar da matasa da matan aure sana'o'i da yara, da kuma gabatar da bincike da abubuwan da suka shafi wa'azozi akan harkokin addini.
Siyasa, tattali da matsaloli na yau da gobe waɗanda suka shafi nan gida Najeriya da kuma ainihin abubuwan da suke tasowa na duniya. Sannan muna fatan insha Allahu ta'ala a cikin wannan tsarin namu samar da wurin tarbiyyar marayu da kuma ƴaƴaye waɗanda ainihin suke buƙatar agaji insha Allah. Waɗannan muna faɗin manufofinmu ne. Waɗannan manufofin ba muna cewa lallai ne za mu samar da su gobe ba ko jibi ko nan da shekara 50 in Allah ya raya mu, a'a, muna cewa waɗannan su ne manufofinmu, kuma abin da aka gani a yanzu shine iyaka abin da za mu iya yi. Muna ci gaba da rayuwa, muna ci gaba da yin abin da za mu iya a rayuwarmu insha Allah da ikon Allah. Idan Allah ya ɗauki rayukanmu, waɗanda za su biyo baya daga cikin ɗaliban makarantar su ne za su ci gaba da wannan aikin. Don haka duk waɗannan abubuwan da muke faɗi ba abubuwa ne da za a ce to ai kun ce za ku yi kaza ya ba ku yi ba, a'a. Ina tsammani yau shekara 5 da ta wuce mun yi wa'azi wanda muka ce za mu gini irin wannan. A lokacin an ce to ai an ce za a yi, yaya ba a yi ba? A'a, gashi to yanzu an yi wannan. To haka sauran ma da kake jin ana cewa za a yi, shi yasa duk abin da muke cewa din sai muke cewa za mu yi, amma muke cewa insha Allah. In ma mun gafala to kai ka ƙarasa mana da cewa insha Allah za mu yi waɗannan abubuwa da ƙarfin Allah. Sannan waɗannan abubuwan kamar yadda muke cewa muna yin su ne saboda Allah, kuma muna yin su ne don Allah, kuma muna fatan su zama mana daga cikin sabubban da Allah zai karɓa kuma ya yarda da mu. Allah gafarta malam, mun yi wannan muƙaddima ne tare da cewa kana ɗaya daga cikin malamai na wannan makaranta, amma don ka ƙara sani kuma ka san zuwa yanzu ina aka kwana kuma ina za a tashi. Sannan sauran 'yan uwa waɗanda maiwa za su saurare mu ta kasusuwa su ƙara jin waɗannan su ne manufofinmu. Babban abin da muke nema ga dukkan musulmi in ya ji wannan, karkai tunanin cewa yaya za a yi a yi wannan abun. A'a, Allah shi yake yin wannan abun. Mu kanmu Allah ne ke amfani da mu wajen a yi wannan abun. Babban abin da muke buƙata da kai shine addu'a ta cewa Allah ya sa mana hannu a cikin wannan abu, Allah ya cin mana burinmu a kan wannan abu. Babban abin da muke buƙata kenan. Amma ya za a yi wannan abin, wallahi mu kanmu ba mu da amsa. Domin in aka ce ya aka yi aka yi nan ɗin, ba za mu iya jawabi ba. Muna nan mu dai ɗalibai ne muna karatu, ‘yan kasuwa ne muna kasuwanci, wasu mu ma'aikatan gwamnati ne suna aikin gwamnati. Allah cikin ikon shi bai tsai mana da komai na ayyukanmu na kasuwanci ko na ayyukanmu na gwamnati ba, amma kuma Allah Maɗaukakin sarki ya samar mana da wannan wuri. Na'am, in amsa wata tambaya wadda so da dama ta kan taso, anya ba wani wanda yake gina wasu Albani wannan wuri? To ka kwantar da hankalinka, amsa cikin sauƙi, babu. Duk duniya babu, duk lahira babu. In na ce duk duniya babu, shine duk wani mai rai a yau babu, daga cikin waɗanda suka mutu tun zamanin Annabi Adam har wanda ya mutu yau kafin wannan wa'azin, to babu. Allah ne yake gina mana wannan abu, shine Alhayyu Alqayyum. Shikenan kawai. Ina fata an gane. Idan muka ce Allah ke gina mana, shine cikin abin da Allah yake hore mana da haka muke ginawa. Abin ya saba al'ada ne saboda a ƙasar Hausa ba a san malamai suna samun kuɗi ba. Amma wannan kuma ya gurɓata tarihin malaman ƙasa Hausa, saboda duk su Ɗan Fodiyo da malanta su ta shahara, dukansu suna kasuwanci. Duk su Malam Muhammad Magili da ake maganar su, dukan suna kasuwanci. Amma daga baya ne 'yan bid'a suka mamaye harkan malanta. Don haka da ni da kai galibi 'yan bid'a muka gani, muka raɗa musu suna malamai. To saboda haka sai muka san cewa to su kuma ba sa harkar kuɗi, don zama suke ba sa aikin fari sai na baki. To kaga duk wanda ya zauna baya aikin fari sai na baki, to ba yadda zai samu kuɗi. Amma a musulunci mu mun ga malaman musulunci a cikin tarihi, Qur'ani ya bayyana mana su, su Abubakar Siddiq. Sunna ta kawo mana tarihin irin su Umar, irin su Uthman, irin su Abdurrahman. Dukkanin su mun gan su malamai ne masana. Mu sun taimaki addini ba da karatu ba kadai, har da kuɗaɗen su. Mu jama'a su ƙara sanin cewa idan har waɗannan abubuwan ya zama ba da kanmu muke ba, to daga ƙarshe za a zo a yi hijacking da'awar ta mutu. Mu ko ba mu yadda a yi hijacking da'awar ba. Don haka yadda da'awar take tun lokacin da aka fara ta, haka take har zuwa yanzu da nake magana nan insha Allahu ta'ala.
Ba ta compromising duk abin da ba standard ɗinta ba, ba ta compromising duk abin da ba stand ɗinta ba. Ma'ana, dukkan matsayin da da'awar ta ɗauka, to tana nan akan shi, babu ja da baya, sai abin da ya gamsar da da'awar na ilimi. Haka muna fatan dukkanin 'yan uwa su taya mu da fatan alheri. Allah gafarta malam. Za mu miƙa abin magana zuwa ga malam domin ya ci gaba da gabatar mana da wannan wa'azi, wanda malam zai mana sharar fage, sa'annan mu ji manya-manyan saƙonnin da yake ɗauke da su. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa musulmi maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina gode ma Allah madaukakin sarki da ya haɗa wannan haɗuwa, sannan kuma ina gode ma ɗan uwa Malam Muhammad Awul Albani akan shirya wannan haɗuwa. ‘Yan uwa mahalarta wannan haɗuwa, kalmomi ne nake ɗauke da su takaitattu domin ba da tawa gudunmawa ga tsamar da ‘yan uwanmu Ahlus Sunna waɗanda suke kan tafarkin magabata na ƙwarai daga wata guguwa wadda take ibar ɗaiɗaikun waɗanda suke kan wannan tafarki na gaskiya. Domin da'awar salafiyya ita ce musulunci tatacce wanda babu gurɓata a cikinta, ma'abutanta kuma su ne musulmi tatattu wanda suke kan tafarkin gaskiya. To akwai ta guguwa da muke hange da take tasowa, take shigowa cikin wasu daga cikinmu, take ibar su, ko dai don ƙarancin karatunsu ko ƙarancin sanin wajen wa'anna mutane ne ya kamata su karɓi wannan da'awa. Don haka wannan haɗuwa, duk da mala ya nemi a jinkirta faɗin sunan take wannan haɗuwa, amma faɗin sunan zai taimaka ga fahimtar abin da za mu faɗa. Take wannan haɗuwa ko waɗannan kalmomi takaitattu shine amman ta'khudhu dinak. A Hausance, wane ne malaminka? Waye malaminka? Sanin wannan matsala yana da matuƙar muhimmanci, domin wannan take tushen shi, asalin shi shine cewar Allah madaukakin sarki: wa kadhalika nufassilu al-ayat walitastabina sabilul mujrimu, walitastabina sabilul mujrimi. Haka muke fayyace ayoyi domin hanyoyin Mabarnata masu laifi su bayyana. ‘Yan uwa musulmi, an daɗe ana faɗa da wannan tafarki na da'awar salafiyya jiya da yau, har aka kai ga an samu wasu suna da kama irin ta masu da'awar salafiyya, suna kuma amfani da nau'uka na salon magana, suna farautar matasan da'awar salafiyya domin su kauda su daga wannan tafarki tatacce. Da haka ya zama wajibi mu yi bayanin